Allahu qauman iftalahum. In Allah yana son mutane, jarraba su yake yi. To ba za ka yi addini haka kawai ba, dole sai ka samu can da can. To kai dai abin da ake so, duk abin da za ka faɗa, ka faɗa abin da Allah yake so, ka faɗa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake a kai. Kai wanda za ka yi wa'azi ya ji da shi kake, to kai wa'azin da zai ji cewa gaskiya ka faɗa ko da bai yadda ba. Maganganun da kake faɗa gaskiya ne, sun faru, kuma wannan wa'azin gaskiya ne, haka yake. To ko da zai yi musu, to zai kangare wa Allah ne ya bi hanyar shaiɗan, domin ya san gaskiya ka faɗa kuma ya kangare wannan gaskiya ɗin. Saboda ita gaskiya ba sai wani ne ya faɗa ba. Wasu ka ce fanzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Wai in an faɗi magana, kalli wanda kalli maganar, ba wai wanda ya faɗi maganar ba. Yanzu a ce sai a samu limami na wani babban masallacin juma'a sai ya ƙarya, sai a samu wani fasto na wani babban coci sai ya gaskiya. To ai mai gaskiya a nan gurin fasto ne yake da gaskiya, domin shi ya faɗi gaskiya, shi limami bai faɗi gaskiya ba. Haka musulunci yake. Shi sa shaidan da shaidan ya zo ya faɗi gaskiya a karo na uku a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Da ya ce ma in ka karanta ayatul kursi za ka kwanta bacci, Allah zai ajiye mala'ikan da zai gadin ka har gari ya waye. Sadaqaka, Allah gaskiya gaya ma gaskiya, manzon Allah adali ne. Wallahi in mu ne ba za mu iya ba. Mutumin da yake yaƙarka, yake batar da jama'arka, har 'ya'yanka ba zai bari ba, har matanka. Dan Allah wannan zai faɗi wani magana ka ce gaskiya ne? Ai dan ka rufewa zai yi. Amma manzo Allah ya ce sadaka, gaskiya ya faɗa ma, amma huwa kazo, magareci ne. Wannan shine adalci. Musulmi ya ɗauki abu ya je sa a gidan Bayahude, daga ƙarshe ake ganin wannan Bayahudan shine ya ɗauka, amma Allah ya saukar da ayoyi guda biyar a jere kare wannan Bayahudan. Yahudawan nan fa Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. In kana neman wanda suke kin musulmi, to su ne Yahudawa. Kai, Yahuda da Nasara suna gaya wa Allah abin da baya so, wanda sama da ƙasa so take ta kekkecin an faɗa, sai Allah yana da. Wakalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mu ne ƴaƴan Allah. In ka ce Allah yana da fa, Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاكم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Amma tare da wannan Allah ya saukar da ayoyi guda biyar, ya ce kai, ba Yahudan nan shine mai gaskiya, wanda ya ɗauki kayan ya kai gidansa shine bai da gaskiya. Dan haka kar ku kama ba Yahude da laifi. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima ولا تجادل عن الذين يقتانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. سيتي يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم ها جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Allah ya kare ba Yahudi. To haka musulunci yake. In ana faɗa da mahaifinka da wani stranger, gaskiya za ka duba, ka ba mai gaskiya gaskiya cikin ladabi da girmamawa. In ana magana da shugabanka da wani, gaskiya za ka duba. In ana magana da malaminka da wani, gaskiya za ka duba. A'a, kai gaskiya za ka duba, ba ruwanka da wani. Ita ya kamata ka bi. To wannan gaskiyar ita ce dole za a bi. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai ce me? Wa kunu ma'as sadiqina. Da gaskiya ke tsayawa. Shi sa zaga dan gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zaɓi manzon Allah saboda manzon Allah gaskiya ne, shi kuma wancan ba gaskiya ba ne. Shine addini. Da Allah mun gane? Shine addini. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'ika qidada wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Sai Allah ta'ala ya ce
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Na waɗannan aljanu dai suka ci gaba da ba da labari, suka ce wa anna lamma sami'na alhuda, lalle mu a yayin da muka ji shiriya. Malamai suka ce alhuda a nan shine alquran. Amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Ma'ana suka yi imani da shiriya, suka yi imani da alqur'ani, saboda qur'ani shine shiriya. In kana neman shiriya, ka je cikin alqur'ani. Haka Allah ya kira shi, ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minuna alladhina wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Allah ya ce alif lam ra, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Allahu ko Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ce littafi ne na musamman na fitar da mutane daga cikin dubbai na bata kowane iri zuwa ga hasken musulunci. Kuma ya ce wannan Qur'anin yana shiryarwa. Shi yasa ce dalikal kitabu la raiba fihi, ya ce hudan lil muttaqina. Da haka su man da sai suka kira Qur'ani da alhuda, saboda duk wata shiriya in ba ta Qur'ani bace ba shiriya bace, ba shiriya bace. Qur'ani shine littafin shiriya. In kana son ka shiga aljanna shine kai riko da alqur'ani, ka bi alqur'ani. Shi yasa suka ce wa anna lamma sami'na alhuda, lalle mu yayin da muka ji wannan, da muka ji shiriya, ma'ana yayin da muka ji Qur'ani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna gane? Malam ya ce yaftakhiruna bidhalika, su kansu aljannin suna alfahari da cewa sun ji wannan Qur'ani. Wa huwa mufqarun lahum, kuma abin alfahari ne gare su. Wa sharfun rafi'un, shi Qur'ani wato matsayi ne maɗaukaki. Wa sifatun hasana, kuma sifa ce mai kyau. Ha Qur'ani yake. To da haka da suka ji Qur'ani, amanna bihi, sai suka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbi, me yasa ba su ce faman yu'min bil Qur'ani ba, sai suka ce faman yu'min bi rabbi? Dan in ka ce kayi imani da Allah ba kai imani da Qur'ani ba, kai arni ne. Da zan zo in ce ni na yi imani da Allah amma ban yi imani da Qur'ani ba, to na zama arni. Da haka imani da Allah da manzon Allah bai cika sai kai imani da mai alqur'ani. Shi yasa da suka ce wa anna lamma sami'na alhuda, lalle mu yayin da muka ji alqur'ani shine alhuda, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Amma sai ce faman yu'min bi rabbi, duk wanda yayi imani da ubangijinsa, ai da Qur'ani suka yi imani. Muna gane ha? Da haka sai ka imani da Allah da manzansa da kuma alqur'ani. To duk wanda ya imani ko da Allah, fala ya khafu vakhsan, baya jin tsoron kwararwa. Wai dan wani ya kware ka ya cuce ka, baka jin tsoron wannan. Wala rahaka, sannan ko baya jin tsoron zalunci. Me wannan yake nuna wa? In dai ka yi imani da Allah, to za a kware ka a wata hanyar, kuma za a zalunce ka a wata hanyar. To amma ɗan adam bai jin tsoron wannan. In za ka fito harkar da wannan da ƙarfinka da rashin tsoronka za ka fito. Kawai abin da za ka sa a gaba shine lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Shi yasa kar ka zama mai tsoro, kar ka zama mai tsoro, ka fito ka faɗi gaskiya. Wai suka ce in za ka faɗi gaskiya, ko mai ta ka ja maka kabiya. Yau ba yadda za a ka zo ka faɗi gaskiya ka ce za ka zo na lafiya, sai ka ga abubuwa da yawa, amma ka faɗi gaskiya. Tunanin cewa wane zai daina mu'amala da ni, wane zai harka da ni, wane ba zai kaza da ni ba, a'a. To da kai ina ruwanka da shi? Allah maɗaukin sarki tun kafin ga zo duniya fa sai da ya tanadar ma da komai. Ko aiki kake a guri sai aka ce an kore ka, to wai sai me? Ka'idar Allah, idan ɗan adam ya raba ka da wani abu naka, shi sai baka nashi, sai dai in ba kan hanyar gaskiya kake ba. Bari ma misali da jinjiri kawai. Lokacin da jinjiri yana cikin mahaifiyarsa, abincinsa ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda malamai da likitoci suka faɗa. Mama shi ne ko kuma shi ne yake wato Shine yake wato abin jinin al'ada, sorry. Jinin al'ada shine Allah yake wanke wa jinjiri shi, ya gyara masa shi, ya mai da shi mai lafiya, ya ringa amfani da shi yana ciki. Shi sa za ga mace mai ciki ba ta al'ada galibin al'amari, 95% ko more than that, za ga cewa mata in suna da ciki ba sa al'ada, kai 97, 98, 99. Saboda wannan al'adar, kamar yadda suka faɗa, shine abin da kuma yaro yake amfani da shi a ciki. Daga ran da aka cire yaro daga ciki aka fito da shi waje, to daga ranar abincinsa ya zama guda biyu maimakon ɗaya da yake samu. Ba dai an raba shi da na ciki ba, to yanzu biyu zai samu. Maman dama da maman hagu su zai ringa amfani da su, kai har da ƙarin ruwa ma a wani lokacin. Ana nan bayan ya kai shekara wata 20, wani 22 ko na makamancin haka, sai uwar ta ce, ni ma daga yau zan raba ka da abincin da kake ci a jikina. An yaye shi. To daga nan yaro fa zai zo ringa samun abinci kala kala. Kaga yaro yana cin shinkafa, yana cin tuwo, yana cin shawarma, yana cin nama, yana cin saboda mai an gana shi, an gada shi da wannan abin da ke cikin maman. Shi sa za ga wani an kore shi da kasuwa, amma wata sai ga ya zo yana ba mai gidansa kaya, ana yin lissafi yana bin sa kuɗi. Yana faruwa ko baya faruwa? To wannan na ma ɗan adam ba abin da zai iya ma. Daga ran da ɗan adam ya ce ya rabu da kai, to sai me? Ba wani abu. Allah yana da hanyoyi dubu. Kai dai abin da ba a so, kar ka zalunce shi, kada ka cuce shi, sai Allah ya jarrabe ka. Amma in ɗan adam ya zo ya raba ka da wajen cin abincinka, da sannu kai kuma za ka samu hanyoyi da yawa. Matsalar shine zuciyarmu ce karyayya, ba ma yaƙini ga Allah. Wallahi da za ka ringa tashi cikin dare ka roƙi Allah, ka je ka nema, wallahi sai Allah ya baka. Wallahi na gaya ma wannan, in dai ka zo kana nema, kana tashi cikin dare kana gaya wa Allah kukanka, wallahi sai Allah ya ma maganin matsalarka, sai Allah ya ma. Wata rana ina da wata harka da zan yi da kuɗi 100,000 a lokacin, ba 100,000, na rasa yadda zan yi. Na tashi cikin dare na ce, Allah, ba ni da kowa, ba ni da komai sai kai kaɗai. Allah, in baka ban ba ni da wanda zai bani. To kuskuren da na yi, sai na ce Allah 100,000 nake so. Ina da wani program a rediyo, na zo ina shirya da zan yi program ɗin, kawai sai na ga waya ta ta haske. Ina ɗan danna wayan nan sai na ga naira 200,000. Kaga ai sai ne godiya ko? Sai na ce kai, ina ma miliyan 20 na roƙa. To wannan ka'ida ce ta Allah, in dai kai yaƙini da Allah ka roƙe shi kuma ka fita ka nema, wallahi Allah zai baka. Da haka duk abin da za ka yi ka fuskanci Allah, kuma ba a bin Allah a zauna lafiya sai Allah ya jarrabe ka. Shi sa wasu yara sun ga nan ai magana ta a midiya, nan ai magana ta a midiya, can ma a faɗa. Suka ce za su yi magana, na ce a'a, ka wanda ya magana, kar kai magana. Ani ko gani kai an zage ni ma a midiya, kar karama. Shine gishirin tafiya. In an bidi'a ne dama a shirye miki, wannan mun siya mun biya. In ahli sunna ne kuma rashin fahimta ne, in sun fahimta ba za su yi ba. Shi sa wannan dambarwar da aka yi kwana nan, nace ni duk wani yaro wanda ya zo ya zage ni, wallahi na yafe masa. Ba wanda nake son Allah ya kama, in dai na yafe masa, ba wani rigima tsakanin ni da shi. To me yasa zan yi rigima da dan uwa na ahli sunna? Ai ba rigima. Ai ahli sunna ƴan uwanmu ne, tare muke mu'amala da su. Ba wani ɗan ahli sunna da nake son Allah ya ta tsiye ni da shi a ranar alkiyama, wai a ce wai ya bani haƙƙinsa ko in bashi haƙƙi. Ni in dai duk wanda nake da haƙƙi a kansa ya zage ni, ya ci mutunci na, ya yi kaza, wallahi na yafe masa. Ni ma ina roƙon Allah ya yafe min. Kawai abin da na sani shine duk shirin da muke da kai, in magana gaskiya ta zo zan faɗa. In na faɗa kuma duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Amma in Allah da ba zan ci mutuncinka ba, ba zan faɗi laifinka ba, ba zan tozartar da kai ba, amma zan yi magana, ainihin magana ta gaskiya. Amma wannan dole sai na faɗa. Zan yi ma adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutane da yawa ana ce mun ai wane kaza ne, wane kaza ne, wane ina ruwana? Ni ma zanubai na Allah ya yafe mun, kai ma naka Allah ya yafe ma.
Muna gane? Amma in dai gaskiya ce fa, to a yi haƙuri, Ishaq zai faɗa. Wannan dole zan faɗa, saboda Allah ya ce latubayyinunnahu wala taktumuna. Ku yi bayani na gaskiya, kar ku ɓoye. Amma kuma ba zan kima adalci ba, saboda wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk mai burin idan an zage ni ya rama mun, dan Allah in ya tashi cikin dare ya sani a cikin addu'a. Kar ka rama mun, kawai kamun addu'ar Allah ya shiryar da ni, ya sa in mutu akan imani, ya shiryar da zurriyata, ya sa in mutu ina da tilawan Qur'ani, sannan kuma na shiga aljanna. Kar ka taɓa rama mun zagi. Ni ba rago ba ne, ni jarumi ne. In na ga zagin ya kai na rama, zan iya ramawa don babu tsoro a idona. Amma in na ga bai kai na rama ba, ko wanda ya yi bai kai ne magana da shi ba, wallahi ba zan yi ba. Kuma a sani ni ban da rigima da kowa, ban da rigima da kowa. Ko mai gani a social media, wannan ba rigima ba ce. Ban da rigima da kowa. Amma dai za mu koyar da gaskiya, za mu yi bayanin gaskiya. Zan ƙara maimaitawa, duk wanda ya cutar da ni, wallahi na yafe masa. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ni ma ya yafe mu. Duk wanda ya ƙwarar da ni, na yafe masa. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ni ma ya yafe mun. Amma dai in dai magana ce akan gaskiya, a yi haƙuri, ba zan daina faɗar gaskiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.